An samu yunwa, abinci ya karanci. To ranar Juma'a alayhi salatu wassalam yana wato ainihin sallar Juma'a, ana cikin sallah. To a tsarin da ake da farkon musulunci da farkon Juma'a da manzala ya fara buɗe wata a Madina, ba wai huɗu ba ake yi ba, a kamar yadda aka ga ana na idi, sai an zo an yi sallah sannan a yi huɗu ba. To shine abin da ake yi kenan. To sai ma'aiki alayhi salam in an yi sallah za a yi huɗu ba. To annabi ya tada sallah, ya fara sallah za a yi, in an gama a yi huɗu ba. Sai masu kawo abinci sun shigo gari daga Sham, wasu daga Yaman, duk sun danno kai lokacin, suka buga tambari. Kowa yana jin tambarin nan, an san abinci ya zo gari. Kuma ga nan manzala, sahabbai da jama'a an cika. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gaba zai ba da sallah, kuma an yi sallah ba a tashi sai an ji huɗu ba, sannan Juma'a ta cika. To jin wannan tambarin abinci ya zo, manzala ya tsaya a gaba zai ba da sallah, gaba ɗaya mutanen sai suka baje, kowa ya fita. Duk aka tafi wajen shigowar baƙi don karɓar abinci saboda halin da ake ciki a lokacin. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce wai za ra'au tijaratan, yayin da suka kasuwanci suka ji abinci ya zo, aula hawan ko kiɗan nan da suka infadu ilaiha, suka baje suka tafi zuwa wannan abin da aka zo da shi ɗin. Wata rakuka, suka baka ya Rasulallahi ƙa'iman a tsaye, kai suka bari, kai kare za ka yi sallar. Inna lillahi wa inna. To a nan shine sai Allah tabaraka musu ya Rasulallah. To a nan mahallin saɓani da aka samu shi ne an ce lokacin da suka fashe suka bar manzon Allah, sai mutum 12 ne kawai a bayan annabi. Wani ƙaulin aka ce mutum 14 ne, wasu suka ce a'a, mutum 11 ne, wasu kuma suka ce a mutum 40 ne wanda ba su tafi ba a bayan ma'aikin Allah. Wasu ma suka ce a duk sun tafi, mutum takwas suka rage. To ala ayi halin, kowane daga cikin ayimma na mazhabobinmu sun ɗauki wanda suka fi tabbatar da shi ne. Saboda haka Imamu Malik na mazhabar mu shi ya tafi akan cewa mutum 12 ne suka tsaya a bayan manzon Allah. Don haka a mazhabar Imamu Malik, daga mutum 12 in mun haɗu za mu iya tsaye da Juma'a, za a yi sallar Juma'a da mutum 12. Kuma 12n nan manya-manyan sahabban nan wanda muka faɗi sunansu one by one, mun ba da bayanansu har da irin hawa su nasu da irin istimalancinsu da ake yi, duk mun faɗe su ko waɗannan mu a mazhaban su aka tabbatar su ne Imamu Malik kuma ya yarda da cewa mutum 12. Amma al'imamu Shafi'i shi kuma ya fi tafiya kan mutum 40 ne, ko da bai kawo 40 ɗin a jere ba, amma ya tafi a tasa mazhabar ba za a tsaye da sallar Juma'a ba sai mutane sun kai mutum 40. Idan mutum bai kai 40 ba a wajen Imamu Shafi'i, to ba za a yi sallah ba. Kowa dai da inda ya tafi. Don shi ko Abu Hanifa sai ya tafi akan mutum 11 ma za a yi sallah. To saboda haka Ahmad ko shi daga takwas ma ya ce, tunda takwas ɗin wasu aka tabbatar, kuma ya fitar da mutum takwas ɗin da shi a gunsa su suka tsaya, kuma annabi ya gansu ya san su kenan, ya yi sallah da su. Don haka su takwas ma sun isa ya yi Juma'a. Duk dalilin neman mai annabi iya da shi ya yi tik, ya ga mutum 12 ne suka tsaya a bayansa ya sallar Juma'a, kuma ya gama ya yi huɗuba. To kafin sati ya dawo sai wahayi ya zo, sai Allah ya juya wa manzon Allah cewar kar a kuma yin sallah sai an yi huɗuba.
Shine kaga ba za a yi sallah ba sai liman ya hau mambari ya yi huɗuba, wanda zai gudu don wani uzuri ya tafi ya bari ya sallar. To tun daga sannan shine sati mai zuwa sai Allah ya juya mana, sai manzo Allah in ya zo masallaci sai ya yi huɗuba ya gama, sannan ya sauko a yi sallah. Allah ya ƙara annabi daraja.